A ranar Alhamis ɗin makon da ta gabata ne kwamitin ganin an kiyaye dokokin yaduwar annobar corona a jihar Kaduna ta fara bin tsangayu tana kwashe ɗaliban cikinsu. Kwamitin ya kwashe ɗaliban makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, lamarin da ya haifar da cece kuce a tsakanin al'umma. Sheikh Usman Muhammad Mai Mota Gwalli, wakilin Kadiriya na jihar Kaduna, ya bayyana cewa da kansu suka kwashe ɗalibansu a wancan karo, a wannan karon kuma gwamnatin ma bata tuntuɓe su ba.
Can baya haka ne, da kanmu da mun ka ji wannan matsala mun ka kwashe ɗalibanmu, sannan kuma ka nemi gwamnati da kanta ta zo ta kwashe mana ɗaliban, saboda akwai matsala babba a ce a gidanka an samu mai corona. Kuma Allah Ta'ala muka ci gaba da addu'a, Allah ya sa wannan corona bata yi wani tasiri ba a jihar Kaduna da Najeriya mu. Allah ya ƙara kare mu gaba ɗaya. Mun san abin babu daɗi, kuma ba mu san cikakken manufan da take haka ba. Uwayen yaran nan ba wai talauci ne kaɗai ya kawo su nan ba, karatun Alƙur'ani ne da tarbiyya irin ta addinin Musulunci suka zo a yi musu. Da haka tunda akwai wani siga na cin mutunci, kowa ya zo ya ɗauki ɗan shi ya koma tare da shi, tunda dai ba wai ya kasa ba ne ya ɗauko ɗa ne ya kawo shi makarantar Alƙur'ani. Amma muna nan muna roƙon Allah, in wani bala'i ne ya kawo na ibtila'i na mutanen ƙauye da suke hitowa su karanci Alƙur'ani su koma can garuruwansu su sanar da saƙon Allah da manzon Allah, to in ku kaga sun samu matsala, to wallahu alam, ba musamman dai abin da ake nufi ba, abin ya fi ƙarfin tunaninmu. Don haka dai muna roƙon shugabanni su ƙara duba matsalan nan da kyau.
Shi ma Sheikh Imam Mansur ya nuna damuwarsa a game da rashin kulawa da makarantun tsangayu.
Ni mamakin da nake yi, mamakin da ake da gwamnati take shine ne ke bani, ba abin da gwamnati take ba ne ke bani mamaki, mamakin da musulmi suke shine ke bani mamaki. Wato wannan wani abu ne wanda yake shiryayye, kara ɗauka wai abu ne wanda yake fararre yanzu. Turawa tuntuni suna da wannan manufofi, amma ba za su iya aiwatar da shi ba sai da jama'anmu, don kar duniya ta ce suna faɗa da Musulunci. So ni ina roƙon Allah, dukkan musulmi duk inda yake, Allah ya sa masa haske a zuciya ya iya gano illoli irin waɗannan. In ya ga mulkin ba zai yi ba, dole sai ya yi wa Yahudawa aiki irin wannan, to ya bar mulkin, ya fi mai sauƙi akan ya gudanar da abin da zai cuce shi a lahirar shi. Domin duniya kwana nawa ne gaba ɗayanta? Kwana 7 ce duniya tun daga farkon ta ƙarshen ta. Kwana 7 ne, ba za a wuce kwana 7. Kwana 7 irin na Ubangiji shine shekara 7,000. Dan yanzu muna cikin extra time, mun riga mun cinye dubu. Ba wani mulki mai daɗi, ba wani rayuwa wani abu mai daɗi. Kuma wannan abin da aka gani ba ƙarshen sa kenan ba, ci gaba ake yi. Yanzu wannan an tauna tsakuwa ne ai dan aya ta ji tsoro.
Malam Abubakar Usmaniya ya bayyana cewa ya kamata a bi tsarin da gwamnatocin baya suka bi wajen samar da tsangayu da kula da su.
Alhamdulillah, sai a ce an kuskure ne an yi, in kuma an yi shi da niyya ne, to an yi shi da niyya, in kuma dai inda dai mutum ya ɗauke shi haka za ta zo masa. Domin sha'anin almajirai dai an san almajirai ne, ba za ka kirawo wanda yake ba almajiri ba ka kirawo shi almajiri. In ka kira wanda yake ba almajiri ba ka kira shi almajiri, ba zai ji daɗi ba, dan gani yake an mai da shi baya. Kuma koyaushe mun ɗauki almajiri wanda ba shi da komai, ba shi da nasa, sai dai a wajen jama'a, abin da jama'a suka taimaka fi sabilillahi, to shine abin da yake riƙe da almajiri. Matsalar da ƙasar take ciki wanda shine yafi damun jama'a shine sha'anin Boko Haram, sha'anin yin fashi da makami, sha'anin satan mutane da sauransu. Abinda ba ma so a ce masallatai, manyan masallatai da manyan malamai da sauransu suna yi wa wannan gwamnatin mugun fata, shine abin da ba ma so.
Ɗaya daga cikin manyan ɗaliban wannan makaranta ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai suna Musa Hashim ya bayyana cewa su ba za su yi faɗa da hukuma ba, za dai su zira ido akan duk wani abin da hukuma za ta yi.
Wannan kwashe ɗalibai da aka yi, to gaskiyar magana, inda wani malamin ne shi cewa zai yi mu yi jihadi, amma shi sai ce mu yi haƙuri kuma mu yi addu'a. In muka yi haƙuri muka yi addu'a mu koma ga Allah, Allah zai ba mu mafita. Kuma abin da muke yi kenan har yanzu, ba wata mummunan addu'a, ba wata baƙar furci da wani ya yi ga gwamna. Haka duk mutumin da zai faɗa da Alƙur'ani ko makaranta Alƙur'ani, to wallahi tallahi Allah ya fi ƙarfinsa, sai dai a bashi lokaci, Allah ya mai talala zuwa lokacin da zai iya kaiwa.
Mun tuntuɓi shugaban wannan kwamiti, Mejo Garba Hayarimi mai murabus, ya bayyana mana cewa ba suna faɗa da makarantun tsangayu ba ne.
San lokacin da wannan annobar ta hito, gwamnonin jihar Arewa guda 19 da kuma wani wanda ya zo daga Abuja, representative na minista, sun zanna a nan wurin da ake ce Jan Hassan Usman Katsina House, ko kuma wanda mutane suka fi sani da State House. Wannan shugabannin namu, gwamnonin, sun zanna sun ce daga yau ba su su ga waɗansu suna barabace barace ko kuma irin wannan makarantun a cikin jihohin Arewa. Don haka aka ba da umarni a lokacin na a ɗauke wa'annan almajiran, kowa a maida shi jihohinsa ko kuma garuruwansu ko kuma ƙananan hukumominsu, a sada su da iyayensu, iyayensu su koya musu karatu, in suka je makaranta su tashi su koma a gidajensu. An ƙwarya Kaduna ai muna da ƙananan hukumi kamar guda huɗu. Na farko wanda muka fara ɗaukowa ba gidan shi Sheikh Dahiru Bauchi ba ne, waɗansu muka samu a can hanyar Abuja, su 22 muka ɗauko su. Daga nan kuma aka je gidan Sheikh Dahiru Bauchi, muka samu mutane 140, su ma muka tafi da su. So wan shekare kuma muka tafi Nasarawa, unguwar Nasarawa kenan, so shi ma muka ɗauko mutane 75. Sai jiya muka je Zaria, muka ɗauko mutane 57. So kaga ba wai gidan Sheikh Dahiru Bauchi ne aka je ba, saboda dokar da aka bamu duka ƙananan hukumomi guda 23 ne na jihar Kaduna gaba ɗaya.
Sai dai abin tambaya, ko gwamnatin za ta koma tsarin farko da gwamnatocin baya suka bi na makarantun tsangayu? Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.